Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna.
Kuma maganar gaskiya inna, tunda ni zan ɗauke ta in kai ta, a ɗauke ta ta koma ɗakinta. In ya so daga baya, kowa shegarin ne sai anti Nafisa ko to anti Ladidin sai ta je ta same su ta yi musu bayanan nan. Amma ni ban ga amfani yarinyar ta ci gaba da zama a gidan nan saboda Allah, mijinta gashi nan, ƴaƴanta can suna shan wahala ba.
Ai ita na ce maka babba ce, zuwanka zuwan ta yafi naka amfani, saboda kai yaro ne, ita kuma da girmanta, kuma za ta zauna ta yi magana su duka ne. Ai wa tufka hanci ba su ba sake dora mata hannu, shine magana da nake maka, ka sake da kan manya tunda ba baiwa ba ce. Abinci ne in suna so su je su girka, ba sai sun dame ta sun matsa mata ta tayi ta dora musu, in ta ki abu ya zama masifa ba. Abincin da aka yi aka ce ta girka, ta girka. In wani yana nema ya sake wani abin da zai ce ya je yi, ba sai sun dame ta ba. Saboda haka za a gyara zama, ɗansa take aure, a san su san matsayinta, kuma su san tana da gata, ba haka kawai take zaune kara zube ba, da kai baka son ka san neman mata wannan gata.
Ni tun da nake ban taɓa ganin yarinya mai tarbiyyar wannan yarinya ba a duk cikin ƙawayenki dai ni da na sani suke zuwa gidan nan. To ban taɓa ganin yarinya mai tarbiyyar ta ba. Daga shigowa na ba na ga yarinyar nan ta durƙusa har ƙasa ta gaishe ni. Wannan gaisuwa da ta yi ba a titi ta koyi shi ba, daga gani gidansu gidan tarbiyya ne wallahi.
Yayi kenan. Ni fa ba ƙaramar yarinya ba ce ba. Sannan da kake cewa wai a cikin ƙawayena wai an yi sa'a an samu mai hankali. To ai ina da hankali. Dole ka ga ƙawayena masu hankali. To wai ma tsaya tukunna. Me kake nufi da yarinyar nan tana da hankali, ta sunkuya ta gaida kai? A ina ma ka santa?
Suwaiba, to fa dole sai kin yi haƙuri in dai aka ce kina gidan miji kuma iyayensa na gidan da kike, to Suwaiba fa sai kin yi haƙuri. Ita gani kawai fa za ta yi kamar kin zo ɗauke mata ɗanta fa. Suwaiba, sai kin yi haƙuri fa, sai kin yi haƙuri da su.
Lallai. Ƙawata kenan. Ai baki zo gurin ba ne ba. Baki zo daidai gurin ba ne ba. Shi yasa kike faɗin wannan maganar. Kin san irin haƙurin da nake yi? Kin san haƙurin da nake a gidan nan kuwa?
Suwaiba na
Ai ina Amina? Wata farar yarinya, ƙawata dai da kika sani, Amina, 'yar gidan Hajiya Binta?
Binta, Binta nan bayan mu Binta, Hajiya Binta? Ahu. Na san su ma sosai ma, a gidan yana da kyau, ba laifi. Gida ne mai mutunci, masu mutunci da tarbiyya. Gaskiya ne. Na
To ai ƴarta ce.
To da kyau.
Ni ban hana ba. Amma tunda bai kamata a ce ta zo ta zauna a gidan nan haka. Mijinta ɗin nan ya kira ni. Korafin da yake ta yi shine yau ta yi kwana da kwanaki a gidan nan, ƴaƴansa in ya dawo wani lokacin har ƙarfe 8 ba su dawo gida ba. Idan yau mahaifiyarsa korafi sai ta ce a ita ce take da hakkin kula da ƴaƴansa, ga wasu ta zauna a can wani gurin, kar ya dame ta.
To ai ita ta haifi ubansu yaran. Ba kakarsu ba ce? Ni yanzu ba fata nake Allah i baka zuri'a matar taka ta ki zama ko ta tafi ta banni da su ka ga ba zan riƙe su ba.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata Yake da na uwa. Zaman aure.
Hello? Ranki shi daɗe, gani a ƙofar gida. To shikenan, ina jira. Aha.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sannu da zuwa.
Ke ma amincin Allah ya tabbata a gare ki.
Amin. Ka ce za ka zo ka za mu yi magana, ka sa din na bi na damu, lafiya?
Da alkhairi na zo. Ɗaya albishir ne. Ɗaya kuma na zo ne da maganar wato wasu 'yan shawarwari da wasu maganganu da zamu. Shin da wanne kike son mu fara?
Fara da albishir ɗin.
To, tunda kin zaɓi albishir ɗin. Albishir na farko, ina son ki sanar da mama, ki sanar da baba, ki sanar da ƙawayenki, ki sanar da abokan arziki. Da ma duk wani mutumin da yake kewaye da ke akan ni Suleiman. Na gama shiryawa tsaf, na gama duk wani shirye-shirye na tsaf domin ganin na maido da wacce na fi so sama da komai a rayuwa.
Ka sa na ji daɗi. Ka san dama ba wai ba na so ba ne, kai ne kawai na ga kana ta yi min haka haka kawai na ƙyale ku. Kawai sai na rabu da kai.
Ni ba kwana-kwana nake yi ba, Laila. Ni na isa in miki kwana-kwana? Shin ashe gurbin ma ya cike kenan? A har yanzu bai cike ba, yana nan. To idan ku gurbin yana nan ba a cike shi ba, to kin ga ko ai yana da buƙatar lalle sai an da ki. Haka haka ba haka haka nake yi ba. Ina ƙoƙari ne na ga na magance duk wasu matsaloli da za su iya tasowa in bayan na mai da ke, kuma alhamdulillah ina ganin na magance su 100%.
Ka tabbata?
Babu wani matsala, ranki shi daɗe. Matsala ɗaya ce kawai, ko in ce ba matsala ba, shi yasa na ce za mu tattauna a kanta. To, abu na farko Laila, magana na biyu da nake son mu yi, na san ba lalle ya yi miki daɗi ba, ba lalle kuma ki ji shi kamar albishir na farko ba. To amma ina son ki sani, ban yi wannan abu ba sai da na gama shawarwari tsaf, na kuma yi tunani tsaf, na ga babu wata hanya mafi sauƙi da zan samu in ƙara kasancewa da ke mu zauna cikin farin ciki kamar hanyar da na biyo yanzu. Duk da na san fa ba lalle ya miki daɗi ba, amma ina son ki tunani, kada ki tunani akan abin da ya faru, ki tunani akan abin da nake ƙoƙarin hange a rayuwarmu da zai zo gaba.
Ka sa na damu in ji menene wannan abu?
Laila, ina son in sanar da ke akan jiya na yi aure.
Ban ji ba.
Na ƙara aure jiya.
Ka ƙara aure Suleiman fa kake faɗa min. To ka ƙara aure, menene zai sa ka ce min kana so in koma ko kuma?
Ki sani Laila, ba na yi aure ba ne sabida wai dan akwai wani guri da ya rage min a zuciyana da zan iya auro wata don ta cike gurin. Ki riga kin cike ko ina a cikin zuciyana. Babu wani guri daidai misƙala zarratin da ya rage wata da zan ji ina santa. To amma ki sani, akwai lokacin da kakan yi sacrificing abu, ka sadaukar da abu, ba wai don haka kake so ba, a'a, domin shine hanya mafi sauƙi da zaka samu ka magance matsalolinka. Ni na yi imanin babu wata hanya da tafi cancanta da mu samu magance matsalar mu kamar sai na ƙara aure. Ni a gurina shine mafi sauƙi. Dalili na na faɗin haka shine daga lokacin da na ƙara aure, wannan yarinya da na aura inna ne suke santa, ta yi wasu inna, tarbiyyar ta yi wasu inna, saboda haka zan auro ta ne wasu inna. Ke kuma a matsayinki na wacce tarbiyyar ki ne yayi wa, ni nake son ki, ni nake ƙaunar ki, zan dawo da ke a matsayin abar da nake so. To ba zan cimma wannan burin nawa ba sai na yi ƙoƙarin na ba wasu inna abin da suke so domin ganin na guje wa nasu matsalolin. Idan na auri wata, to ke zan samu daman baki kulawa kuma zan samu daman baki soyayya da kika rasa a baya. Wannan su ne dalilai na da isa nake ganin ya kamata a ce tunda sun zo min da buƙatar na auri wacce suke ganin ta yi musu, na aura saboda su bani dama ni ma na dawo da abin da nake so zuwa rayuwana.
Kaga Suleiman, wannan ba shawara bane mai kyau. Ni kaɗai ma na zauna a cikin gida ban ji daɗi ba, ballantana da kishiya. Inna ba bari na kai na.
Laila, kishiya ba wata aba ce. Na san dai ni kike so kuma da ni zaki zaman aure. Saboda haka ina son ki taimaka min Laila. Kada ki watsa min ƙasa a ido a wannan shiri da ne domin ganin na da ke rayuwana. Ki sani hakan zai iya jawo min babban matsala a rayuwana. Na fi buƙatar ki yanzu sama da kowane lokaci a rayuwana. Dan Allah kada ki yi min haka. Ki fahimci irin situation da nake ciki.
Gaskiya Suleiman, kamar yadda ka ce kai ma ka zauna ka yi nazari akan maganan nan. Gaskiya ya kamata sai ka bani lokaci ni ma na zauna na yi nazari mai zurfi da tunani kafin nan akan maganan nan.
Akwai wani shawara da ya wuce ni da ke? Yaushe kika fara yin shawara ke kaɗai ba tare da ni ba? Yaushe za ki juyan baya ki shawara ke kaɗai bayan duk wani shawarwarin ki a baya da ni kike yi? Wallahi Laila, ba na ƙara aure ba ne saboda ina son wata koko akwai wacce ta iya cike gurbin da yake nan wadda har yanzu bai ciku ba. A'a, wallahi na yi aure ne saboda in ga na biya wasu in na buƙatar su, tunda suna ganin wannan yarinyar su a wajensu ta yi musu. Ni kuma ina da buƙatar na dawo da wacce ta yi min. Shi isa dole ne balansin na basu nasu, su ma su yi haƙuri don su bani nawa.
To, kamar yadda ka ce kai ma ka yi shawara. Ni ma gaskiya ya kamata ka bar lokaci don sai na yi shawara.
Laila, wani shawara ya rage? Me yasa kike son ki wahal da bawan Allah nan da ya jima yana muradin ki dawo rayuwarsa? Me yasa za ki yi haka?
Ni ma fa ba wai bana son komawa ba. Ina son komawa mana, amma dole sai na zauna na yi shawara saboda bana son abin da zai ƙara raba ni da kai fa.
To, shikenan, na gamsu da naki buƙatar. Kar na zama so selfish in ce ni kaɗai nake so, tunda ni ma ne nazari kafin in aikata abin da na yi, ke ma na baki dama. To amma fa ina son Laila ki sani. Idan kika gama shawararki ko ki ƙoƙari ki gama shawararki, saboda akwai wani bawan Allah da yake zaman jiranki, domin ƙofarsa a buɗe yake a koda yaushe a lokacin da kika gama tunaninki ki dawo rayuwarsa.
Ni ma ina son komawa. So nake yi dai kawai idan na koma mai rayuwa ta har abada da kai.
To na gode. To yaushe zaki bani damar na zo na gaishe da baba?
Shi ma sai na yi tunani.
Shi ɗin ma sai kin yi tunani? To shikenan, na baki ki yi tunanin sai ki sanar da ni sannan zan gaishe da baba. Sai na tuna da wani abu guda ɗaya. Sai na tuna da shekaru 7 baya ko 8 sanda na fara zuwa wajenki. Cikin ƙaddarar Ubangiji gashi Allah ya ƙara dawa da ni a matsayin saurayi ko in ce bazawari wajen bazawararsa.
A gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Shi yasa fa sweetheart ni ba na son harkar biki-bikin nan, duk gajiyar da ni yake yi tas in ji ne babu komai a jikina wa billahi lazi. Kai.
Jikin da yake maka ciwo kenan.
Wallahi duk gaɓoɓi na fa ciwo yake yi. To ba mu yi addu'a mu salati 10 da annabi. Za mu sallallahu alaihi wasallam. Sai makaranta ayatul kursi. Alhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمين. الفاتحة. Kin san sweetheart, mafi akasarin lokuta ana son a karanta Ayatul Kursi ba don komai ba saboda kore shedan daga inda mutum yake. Ya zo a nafsi mai tarin yawa akan in dai ka karanta Ayatul Kursi to shedan baya inda kake, zai kaura daga inda kake. Kin ga ko tsakanin mu da shedan bal da shi yanzu nayi daga nan har birnin Sin sai ya je ya taɓo garin tukun, to kan ya dawo kuma ya shiga wani harkokin. To masha Allah. To sweetheart, ni abin da nake son dan shawarwari da zan baki shine ba wani abu ne mai tarin yawa da zan zo na in ta magana akai ba. Ni dai Allah ya cikin jarabta da Allah ya jarabce ni ya kadarta min auren mata uku, ke ce cikon na huɗu. Saboda haka duk wata zamantakewar aure ko zamantakewa ta auratayya babu wadda ban gani ba. Babu kuma halin mata a cikin guda ukun nan da ban koyi abubuwa da dama ba. To amma hakan baya nuna inda dusu ukun mutanen banza ne a ce ke ma ki zama mutumiyar banza ba. Wataƙila Allah zai dube ni ya min rahama saboda irin matsaloli da na shiga, ya bani mar'atu saliha kamar yadda yanzu nake ganin ki a matsayin mar'atu saliha. Dan duk irin qualities na mar'atu saliha to kina da shi. To amma kin san shi zama na yau da gobe tsakanin harshe da haƙuri ma ana samun saɓani, bare kuma tsakanin mutum da mutum. Saboda haka ni abin da nake so kawai ki fahimta shine akan halinki ba ni da abin da zan kushe ko na ce halinki bai cancanta ba. Kina fahimta ta? Sai dai kurum ni na faɗa miki menene matsalolin da idan kika kiyaye na kiyaye to auren mu in Allah ya yarda sai dai mu rufe ƙofa kyam, ba ni ba ƙara aure, Allah ya haɗa ni da matata da za ta binne ni ko na binne ta. To ɗaya daga cikin matsalolin da nake son in jawo hankalinki akai ba komai ba ne illa mahaifiyata inna. Duk da a duk cikin matan ko biyu ne kuka samu wato ɗaukaka ko soyayyar inna a duk matar da na aura, daga ke sai Sadiya. Sadiya ba mutumiyar kirki ba ce, ba kuma zan daina faɗa ba. Amma ke ina sa miki kyakkyawar zaton tun da inna ta bincikenta ni ma na yi ba mu tarar da komai a cikin tarbiyyarki mummuna ba, to na yi imanin ni ke ɗin nan to an zo ƙarshe. To shawarar da nake so in baki, innan mace ce zan ce mai izza ko kuma in ce wacce ba ta san raini. Akwai abubuwa da yawa 'yan ƙanana da ke zaki ganin su ba komai ba ne, amma a wajen inna raini. Wadda idan hakan ya ci gaba da faruwa a tsakaninku, to in Allah ya yarda inna sai ta sa ni na aiwatar da abin da ta sa na aiwatar akan mata uku da na aura a baya. Saboda haka ina roƙonki ki yi ƙoƙari ki bani damar cinye wannan jarabawa da Allah ya ɗora ni na zama ɗan inna, wadda duk da matsalarta Ubangiji bai ce na bijire mata ba, cewa aka yi in bi ta har sai ta ce in daina sallah ko in daina ibada. Allah shine aka ce shi ma in mata magana cikin wato magana mai daɗi, ba in mata magana cikin tsawa ko cikin wani abu ba. Da kin ga duk irin wannan daraja da Allah ya ba wa mahaifiya, kai baka isa rana ɗaya ka ɗauke shi saboda buƙatar ka ba. Fata na ki taya ni mu tare ni da ke na ci wannan jarabawa da Allah ya ɗora ni na zama da inna. Idan kika yi min haka, to in Allah da ni ma ne miki alƙawarin ƙafana da aka ce in ɗaga ki shiga aljanna, ni ba ɗaya ba dubiyan zan ɗaga ki shige aljanna, da gudu za ki shiga. To amma sai kin yi ƙoƙari kin sa ni ma na ci jarabawa.
Insha Allah, in Allah ya yarda.
To masha Allah. To a mafi akasarin lokuta mu maza muna da son zuciya. Kin san menene son zuciyarmu? Mukan so a koda yaushe mu faɗi dokokinmu na zamantakewar aure, ba ma barin su matan su ma su faɗi nasu dokokin. Wadda idan da za a samu wato irin waɗannan maganganu tsakanin mata da miji na fahimta, to matsalar da yake kashe aure ma ba za a same shi ba. Saboda kan abin ya girma za ta faɗa masa kayan ba daidai ba sai su gyara. Saboda haka ina sauraron ki, Mar'atu Salaha, ki faɗa min menene wato menene ainihin matsalolinki da zan iya wato ainihi na yi ƙoƙari na shiga hakkinki ba tare da na sani ba, 'yar uwa.
Ni dai da farko zan yi wa Allah godiya da ya haɗa ni da kai. To sannan na biyu, gaskiya tunda na shigo gidan nan ban ga abin da ya ɓata min rai kuma ban ga abin da ba daidai ba. Kuma insha Allah in dai na ga kayi min wani abu wanda ba daidai ba, To zan yi ƙoƙarin sanar da kai. Amma yanzu gaskiya ba ni da wani abin da zan ce maka ga abin da zan sanar da kai.
Sai ki haƙuri da duk abin da za ki gani. Ki gani, ki ƙi gani, ki ji, ki ƙi ji. Kullum ina faɗa miki wannan, in kika yi wannan to kin magance matsala kaso 90 na matsalar zaman gidan nan. Inna tana son ki, Suwaiba na son ki, ni kuma ƙurum gum ni ma ina son ki, ba shikenan ba.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Gaya, ashe kin fito falo?
Eh wallahi. A rabin raina ya na ga ka fito da hula kamar fita za ka yi.
Wallahi wasu mutane ne suka zo, wasu abokan business ɗina, akwai kaya da zan je in ba su a store.
Haba kai kuma. Kwata-kwata fa kwana 3 da yin auren nan ka ce min za ka fita. Ni a tunanin idan an yi sabuwar amarya sati 2 3 ake ɗauka kan a fita.
Gaskiya ne. Baki kuskure ba, ana yin sati 1 ko 2. Amma ni yanzu uzuri da zaki yi min su diya, ai business ɗina ni one man business ne. Yanzu idan ban fita na je na ba su na nuna musu kaya a store ba, zai je in nuna. Yanzu abin da nake so da ke, ba na son ki fushi. What will happen shine idan na tafi gurin in dai na ba su kayan ba zan tsaya a ko ina ba, daga can gida na yiwo direct babu inda.
Wai su baka gaya musu cewa kana da sabuwar amarya ba ce?
Eh kenan, tuba nake. Tuba nake. Ayi min haƙuri. Aha, insha Allah. To ki dan yin murmushi ma, ina son in ga kin murmushi ba kin haɗa ran nan ba, na jin daɗi.
Shikenan bari.
Insha Allah zan da wuri daga gida nan ne da amma alaikum salam.
Ashe kana
Ah, eh ina ciki. Yawwa.
Sannu.
Yawwa.
Umma ke ce?
A ko dai dan jira da
A'a, bismillah, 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 bismillah mama.
Aya. Sannun ku.
Yawwa.
Ashe yana ciki ma.
Eh wallahi.
Umma, sannu da zuwa.
Yau.
Mama, ina yini?
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya gida.
Lafiya lau, lafiya ƙalau. Alhamdulillah.
Masha Allah, masha Allah.
Kuma ai kana ciki ko
A'a, a'a, bismillah mana mama, wallahi ba damuwa, bismillah.
Yaya haka?
Bismillah, bismillah, a zauna. Bismillah ba damuwa. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah, ya mutanen gida?
Lafiya alhamdulillah.
Masha Allah, masha Allah.
Sannu, sannu.
Yawwa. To ni bari in je ko?
To bari in raka ka.
A shike a kin ga a yi zaman ki, zaman ki, ga mama ta zo. Ƙyale ta, bari in je kawai in baku ko? Sai na dawo.
To Allah ya
Eh bari na je kawai, ba damuwa.
To tafiya za ka yi?
Eh.
To Allah ya kiyaye. Sai ka da Allah.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Ka tafi kenan.
Eh.
Umma. Umma lafiya na ganki da sassafe haka?
Ke ki ji aka manya lafiya. Ban gane me kike nufi ba.
To na ganki Umma da sassafe ne.
Ke yanzu ban yi miki madauriya ba a shaƙuwar mu da ke? A ce yau kwanan ki 3 ido na bai ga idon ki ba, ai akwai matsala. Shine nace bari in yo sammako sai yanzu.
Haba Umma. Na ga fa auren nan kwata-kwata kwana 3 fa yanzu da yinsa.
Ke yanzu ban miki dauriya ban kwana 3 ban saka ki a cikin ido na ba? Ka ji adan Allah da Annabi. Zuwa ne in ga lafiyar ki kuma na ga masha Allah abin da kin fara murmurewa wallahi ba laifi. Wallahi komai yayi gida yayi. Ko karya fa ban bana taho ma.
To ai Umma shine ni ma na gani me zai hana ki karya tukun ki bari sai rana yayi sannan ki tafi.
Eh ƙwarai kuwa ga umma mutuniyar banza a zauna a gida a sha koko da kosai ko ke kwa kina nan ana dangwalar shayi da waina kwai da burodi. To a tashi ni ma a bararrako mun dan dankali dankalin da ya doya doyar wanda Allah kar ki soye shi ya ƙone ɗin nan a ɗoro a kai a ɗan ɓato wa shayi rai ya kauri kamar koko a miƙo mun. Menene? A me yake wani tokalar baki kina wani dona baki a sama ke ki jiya? Kin ga sai watan gori ya kama ni ba abin kunya ba ne a wurina, shekara nawa ne ina ci da ke. Yanzu dan na zo gidanki yau ɗaya zan karya shine kika ɗona mun baki sama. Ɗan rainin hammata.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure.
Dan ɗan cikin wannan abin da kika ban nama shine kuma za ki ɗaga min hankali ban ci mana. Amma dai ba ke kika soya ba.
To wace ce za ta soya in ba ni ba mama?
Ai na san hali ne.
Mama ke dai ki ci.
A yau ci fa da fashi ne kuma ma da mutuwa? Kai kai kai, aje mu lemu, aje mu. Abin da aka kawo dan bako kuma a yi kyauta da dama a karɓe da hagu.
To mama ga naki nan na zuba miki.
Ko biyu nawa ne. Sannan kuma ga wannan. In na gama shan wancan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, hannu da zuwa.
Yawwa.
Ka dawo?
Yawwa, sannan na. Sannan Yawwa.
Yawa sannu.
Yawwa, sannu dai. Yawwa, sannu ku dai. To bari in shiga ciki ko?
Ciki za ka shiga?
Eh, bari in shiga ciki.
To to to. A fito lafiya.
Mama ki ci a hankali mana matsala ba. Insha Allah duk wani ladabi da biyayya da ya kamata na miki duk zan miki insha Allah. Umma ba ma ke kaɗai ba, duk wacce ta girme ni ta haife ni insha Allah zan ba ta wannan ladabi da biyayya.
To Allah isa haka. Allah isa haka Amina. Allah isa haka Amina. Ashe Sule ya yi dace, mun yi dace. Allah isa haka. Ai ko da na ji daɗi kuma ni zan ɗauke ki ɗiya ta ƙwarai. Duk abin da ya shige miki duhu wanda kika san za ki iya gaya mahaifiyarki to ki gaya. Kar ki ji kunya, ki ɗauke ni a matsayin uwarki. Kin ji ko? Kar ki ɓoye min komai, kar ki ji kunya. Ko menene shi ki gaya min. Insha Allah Allah zai wuce mana gaba. Allah ya miki albarka. Na gode. Na gode.
Umma ki ƙara shan lemun mana ba ki sha ba ai.
To, Laila ba zan ce a'a da buƙatan ki ba. Wala Allah akwai dalilai da sa kika yi haka. Na amince ba zan sanar da inna ba. Amma ni ma ina da wata alfarma da nake son ki ma. Ko ina son ki bani hankalinki. Shin Laila kina ganin ɓoye wasu inna zai yi maganin wani abu ne? Ko a'a ba ki tunanin garin neman ɓoye wasu inna za mu kuma iya fito mu tono wani matsalar? Ba ki tunanin garin ɓoye wasu inna za mu ƙara tono wata matsalar kuma da ba ma za mu iya kashe ta ba nan gaba?
Ni dai for now, don Allah kar inna ta san cewa na koma. Amma akwai lokaci. Ai ba zai yiwu dama mu ɓoye shi har abada ba. Akwai lokaci idan ya zo za a sani, amma ni yanzu gaskiya ina son kwanciyar hankali, ba na son ƙananan abubuwa su zo su yi.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.